Ina mana lale marhabin zuwa ga majalisin tafsiri na watan Ramadan da ke kulluwa kuma yake aukuwa yake kuma wakana a wannan masallaci na Masjidin Sahaba a wannan unguwa ta mu ta Kundila a wannan birni namu na Kano. Shekara ta 1443 bayan hijirar manzo daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma a cikin baka wato ainihin shekara ta 2022. Kuma yau mun shiga rana ta biyar da fara azumin Ramadan, ko kuma rana ta shida kenan a kalandar Bature. To, tambayoyi kasu wuce uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya yake cewa, Allah gafarta malam, ya kamata a yi tsokaci kan ƙananun masallatai da ake samu a cikin unguwanni ko gidaje masu amfani da amsa kuwa masu ƙara wani lokaci, ko ladani ko hadimin masallaci cikin dare sai su sa karatu ko ƙira'an ƙur'ani ko karatun wani malami. Wani yana gidansa shi ma ibadar yake yi, amma saboda ƙara wannan zai hana shi samun sukuni da gudanar da tashi ibadar. Ce malam a yi tsokaci akan haka.
To, wannan tsokaci kace, ba tambaya kai ba, muka filin tambayoyi ne. Sai dai ka ce menene hukunci haka, to tambaya kake a lokacin, amma tsokaci ba tambaya kai ba. Tsokacin aka daga ka ko kuwa? Amma hukuncin wannan ya yake? Abu ne guda biyu. Akwai masallatai ƙanana ko manya kamar da ka faɗa, waɗanda lokacin da za a tada sallah ana buƙatar amsa kowa don jama'a ta san lokacin sallah ya yi. Shi wannan menene aibinsa? To kila ba shi kake nufi ba. Waɗannan a'a, cikin dare ne lokacin da ake hutu ana bacci, waje alnana makum subata, sai mutum kawai ya sa speaker ta yi ƙara, ai ƙur'ani na sata. Wannan baya halatta, baya halatta kai haka. Bayan Allah lokacin bacci suke so su yi, kuma baccin nan hutu ne, don me za ka takura musu? Sai ka ɗauka kana aikin lada ne kuma aikin zunubi kake yi. A ji tsoron Allah, a kiyaye, kuma hukuma ta sa ido ma kan irin wannan, a dinga sarrafa, a kuma sa ido, a dinga taka burki ga duk abin da zai kawo matsala ga ci gaban da kuma walwalansu. Allah ya sa mun gane. Na'am.
Dokta na zai bayani ma akan noise pollution yana cutar da kunne kuma yana cutar da ƙwaƙwalwar mutum, amma ba dokta ya
Eh, to wannan za mu samu lokaci ba dokta lokaci. Muna son mu takaita tambayoyin ne. Yana magana misali wannan yana iya wato kawo a wato kunni yakan takura, yakan sami wato cikas, yakan sami matsala. Wannan ma kan shafi ƙwaƙwalwa ai, ko shakka babu. Saboda idan ka kalli jijiyoyin jiki, kunne, kaza kaza, ai suna da abin da suke kira interconnectivity. Saboda a lokacin da surutu da ɗaga murya da speaker yayi yawa sama da buƙata, babu daɗi. Ko da masallacin da ake sallah biyar ne, idan speaker ta wuce buƙatar da mutane, sai zama kamar akwai takura ciki. So don Allah mu za tsoron Allah, mu yi abin ba wai don riya ko don a ce mu ma namu ya fi ƙara da sauransu. Misali, shedan zai shigo shi, ai speaker mu ta fita ku ƙara, shi kenan kun buɗe ma shedan ƙofa, kuma kenan kun ɗauka ibada kuke yi, kuna da sabanin haka. Allah ka tsare mu ka kare mu. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, shin malam, wanda yake zaune a nan Kano da azumi, ya ce ganin rana da zafi ya yi yawa, ya halatta ya koma kudu inda yake da lema da sanyi ya gabatar da azuminsa a can?
Dama ka san 'yan neman bulus suna da yawa. Eh, ma'abota Bello Badun, in kun san wannan karin maganan Bello Badun, suna nan da yawa. To amma babu wanda zai ce da kai haramun ne, amma tsakaninka da Allah, makasudin zuwanka kudu yanzu misali gwari-gwari Kano, lokacin da ba yanzu muna cikin zafi mai tsanani ba, kuma kana azumi, kuma Allah ya zo baka lada, sai ka ce misali bari ka je Port Harcourt ko Benin ko Calabar ko adadin abin da zaka gani na tsiraici a wannan garin kamar Kano ne? Me yasa ba za ka kalli wannan janibin ba? Kana kallon janibin eh can akwai lema, Eh, akwai lema, na yadda. To amma kuma daga cikin abin da ke ƙara ma azumi haɓaka, sarrafa ido, ka kiyaye ido. To mu kuma bisa kyautan da Allah ya mana a yanki namu na arewa, wannan yanki Fodiya, yankin Shehu Dan Fodiyo, na'am, wanda aka yi jihadi, aka gyara al'amurra gwargwadon hali, za ka samu ƙarancin irin wancan abu ana. Amma can idan ka jefa, sai dan baka zauna a kudu ba, to ya za ka yi da wannan? Na ji ka guje ma zafi, ka kuma faɗa ma abin da ido bai kamata ya gani ba. To nan ka kai kanka don gudun wai zafi ne, da wannan sai Allah ya hukunta ka kenan. Ni bana ba da shawara ka tafi din, ba ina ce da kai haramun ba ne, cewa ne bana ba da shawara kai haka. Ka haƙura nan gwargwadon cin kwakwan, gwargwadon ladan ka gun Ubangiji. Idan ka ce kai ka saba ma ainihin ɗan taɓa ne, taka dan shi taka raba, to za a waye gari ladan da kake buƙata ka rasa shi. Amma in kai bance da kai haramun ba ne, sai dai ka bar al'aula mafi alkhairi. Tambaya ta ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya yake cewa na tashi daga bacci kuma da rana, sai na ci abinci, sai da na gama cin abincin tas sai na tuna ina azumi.
To idan mutum ya yi haka, misali ya tashi, in dai har ya mance ne, in har ya mance ne, to ai mantuwa tana da hukuncinta. Inna Allah tajawaza li an ummati nisyana wal khata wa mastukrihu alai. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe wa al'ummata abin da suka yi bisa mantuwa. Tsakaninka da Allah da kake cewa wai tas, tsakaninka da Allah har kai tas din baka tuna abinci kake ci ba? Idan kai mai karantawa ne ka ƙara wannan bayanin, to wannan ra'ayinka ne. Idan ko shi mai tambayan ne ya faɗa, to kare kawo izgilanci da wasa cikin tafiya. Kina akwai nau'i na wasa ciki kenan. Tunar ka ce tas, Bahaushe bai san ma'anar tas ba? Kenan kana sani da sani ka ci, hukuncinka hukuncin wanda ya ci abinci da gangar ne. Ita mantuwa za ka yi ta lokaci ne ɗan kaɗan ai. Na'am? Saboda in tsakaninka da Allah ka ci abincin ne, wallahi ka mance ne har ka ƙare tas kamar da ka faɗa, to shikenan hukuncin mantuwa ne, Allah ya maka afuwa. Amma in dai da gangar ne, dole za ka yi azumi. Jiya mun ba da amsa ko kan wannan ko? Azumi karama, sannan ka yi istighfari, ba magana kafara ba. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Ila al-qira'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
قال الله تبارك وتعالى, Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin wannan aya mai lamba 44 daidai a cikin sura ta 4 An-Nisa. Yace alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, baka kalla ba? Yo baka ga wannan jama'ar da aka ba su wani rabo na daga littafi ba, amma suna sayan barna. An gane? Sai su ɗauki shiriya su sayar, sai su siyo ɓata. Jismun dalalta. Sannan kuma wa yuriduna an tadillu sabil, burinsu shine kuma ku ɓace gabarin hanya. Malaman tafsiri suka ce ana magana kan Yahudu ne. Dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin asbabun nuzul ce mutane guda biyu ne. Ɗaya ana kiransa Rifa ibn Zaid, ɗaya kuma Maliku ibn Dukhshum. Yahudawa ne guda biyu. Idan manzon Allah yana bayani sai su dinga murguɗa abin da ya faɗa. An gane ko? In ya faɗi ainihin wato wanda su ce ra'ina misali, la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Sai su ringa murguɗa abin da ya faɗa da harshen su, ko yana yi suna juya kai alamar ba su amince ba kenan. Kenan sai Allah ya ce sun sayi barna da bata. An gane ko? Ko ka ce sun sayi mai bata kai da shirya. To sai Allah ce kalli waɗanda An ba su rabo na littafi, Ahlul kitabi, amma suna sayan bata. Na'am, duk lokacin da kace an sayi wani abu, to akwai abu guda huɗu: akwai mai saya, akwai mai saidawa, akwai shi abin da za a saya din, akwai farashin da za ka bayar. Aƙalla guda huɗu, in ba ka ba ai guda shida ne rukunan ciniki. A shari'ar Musulunci ciniki na da rukuni guda shida. To ba shi muke magana ba, abu ne da ya kama da shi a nan. Kenan tunda suna sayan bata, to gunwa suka sayi ainihin bata din? Shaidan shi ne mai saida musu din, ko sun sani ko ba su sani ba. Menene farashin lokacinsu da suka batar? Shaidan ya yi amfani da wannan. Kun gane? Saboda haka ainihin suna fatansu kuma shine ku ɓace daga hanya. Kuma wannan shine abin da ke faruwa game da rayuwar Yahudawa ko da a yau. Yahudu da Nasara burinsu al'ummar Annabi ta bar hanya, ta bar Musulunci, ta sauka daga kan hanya. In sun yi wannan hanyar bai yiwu ba, suna da hanyoyi sun fi 100. Ka ɗauki misali hanyar media, kafofin yaɗa labarai da yawa an ci mu da yaƙi a wurin. Mutum sai shagala akan ƙwallon ƙwallo, musamman shekaru 2 ko 3, ai kun sani sai da aka tsara wato cin kofin duniya a watan Ramadan. Da yawa sun fitinu, sai mutum ya bar sallah saboda wannan. An gane ko? Fina-finai ga sunan irin su ta Arewa 24 da sauransu misali, sai ga akwai yaran da an san lokacin da za a yi fim da wasa iri kaza, ku tashi ku tashi lokacin ya haka an ci mu da yaƙi. Na'am? To in ka ce Yahudu ne, to Yahudun ne ya ce ka je ka sa? Ba kana da iko ka sanya abin da kake buƙata ba? Ito amma ba zai tsira daga barna ba, domin dama shine asalin barnar ai. Shika-shikan halaka musulmi ai guda biyar ne a wurinsu. Farko suna kiransa 'yancin ɗan adam. Na biyu su samu mulki a hannunsu da kuma demokradiyya. Na uku kafofin yada labarai. Na huɗu tattalin arziki, su riƙe shi, su kare tattalin arzikinku. Na biyar doka. Su ce ai wannan abin an sa a cikin dokar ƙasa, don me za ka aurar da yakka ba ta kai 18 ba, doka ta hana. Waɗannan su ne shika-shikai guda biyar. To duk yana cikin ma'anar wa yuriduna an tudillu sabil, burin su ku ɓace. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sani dangane da maƙiyanku. Wa kafa billahi waliya, Allah shine maishi kasancewarsa mai jibintar lamari. Allah ka jibinci lamarinmu. Yace Allahu waliyul ladina amanu. An gane ko? To Allah ya ishe mu a matsayin waliyan majibincin lamari. Wa kafa billahi nasira, Allah ya ishe mu a matsayin mai taimako, mai agaji, mai kawo ɗauki. Aya ta gaba.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Aya mai lamba 46 daidai cikin sura mai lamba ta 4, Suratun Nisa. Allah ta'ala ya ce, minal ladhina hadu, daga cikin waɗanda suka ce su Yahudawa ne. An gane ko? Wanda suka ce inna huduna ilai, daga nan aka ba su suna Yahudu, daga hada Yahudu haudatan. Inna huduna ay raja'ana ilaika wastaslamna laka. Sai dai magana ce kawai ta baki. Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunnas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin walan yatamannawhu a cikin Baqara wala yatamannawnahu cikin Aljuma'a. Can ya wanzar da nun saboda babu lan ta harfin jazm, ta ainihin harfin abin da mudari'i. Nan kuma ya ce wallan Kenan sai ka shafe nun a can. Can lamun nafiya ce, can kuma lamun nafi al-mu'akkad. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka ce ku Yahudawa ne, kun koma kun tuba, ƙalubalenku ku yi burin mutuwa mana. Ko kuwa? In dai kun ce ku kun ce nahnu abna Allah ahibba'u, mu ne ayyan Allah maso Allah ce to ku yi burin mutuwa mana. Ba za su yi burin mutuwa ba bima qaddamat aydihim wallahu alim zalimin, saboda abin da suka aikata. Nan sai Allah ce daga cikin irinsu da suka ce hadu su Yahudawa ne, cikinsu akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suke murguɗe, suke lauye, suke canza kalmar Ubangiji daga mahallinta. An gane ko? In aka ce ku ci, sai su ce ku ce. Eh, kalma ta gaba sai su yamma. Araftum? Har suna cewa wa yaquluna sami'na wa asaina. Eh, mun ji abin da ka faɗa Muhammad, amma mun ki. Kaji fa shine sami'na, mu kuma muke sami'na wa ata'na. Su abin da suke cewa mun ji amma an ki. Kamar yadda matar Abu Lahabin take cewa, ta ce muzammaman qalaina wa dinahu abaina, muzammaman abaina wa dinahu qalaina. Ummu Jamil ko Ummul Qabih sai ta ɗauki ɗakwara ƙaya ta dinga dasawa a hanyar da annabi ke yi zuwa masallaci don ya taka ji ciwo. Kuma ta ba kun ce sunan shi Muhammad ba, to mu mun ki sunan shi Muzammam. Kaji fa, Muhammad abin yabo, Muzammam abin zargi. Da sai Allah ya tsine mata, ya ce wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidi hablum min masad. Haka take cewa muzammaman abaina, anki, wa dinahu qalaina, munki. To kafirci zumuntan juna ne, haka suka faɗa, su ma Yahudawa haka suke faɗi. An gane ko? Sai su canza kalma daga mahallinta su ce sami'ina, mun ji, amma wa asaina, mun saba. Wasma' ghaira musma'in, ka ji zance daga bakin wanda baka ji yadda shi abin da ka faɗa ba. Musma', kun gane magana? Kalma ce sarƙaƙiya ai. Wasma', ka ji daga bakin ba ya kira zuwa ga musulunci ba, to ka ji mu, amma ko da dai za ka ji mu, kai abin da ka faɗa ba mu ji ba. Ghairu musma', ka ji yadda wanda bai saurare ka, bai kula ma da kai ba. Duk ma'anan ɗaya ne dai. Samina wa me kenan? Wa asaina. Araftum? Wa ra'ina, kuma suna cewa ra'ina rubabbe. Eh, shi na Allah ce me? La taqulu ra'ina wa qulu dhunna wasma, cikin Baqara. Ra'ina kalma ce mai muni. Haka in suka tadda mun sai da shi assamu alaik, mutuwa ta tabbata gare ka. Yahudu, Yahudu tuba babu, Yahudu mugun kaya. Araftun? Sun suka kulla tuggu da kitififi da kutu balbal ga manzon Allah a Madina. Suka taɓa gayyatan shi gayyatar cin abinci, sai suka ɗauko tabarma irin ta kaba. Kun san tabarma kaba? Wato karauno, kun santa? Kalanga, kun san kalanga? Duk suna ɗaya ne. Sai suka rufe rijiya da tabarmar kaba. Ce Abul Qasim, hada makanuk, ga wurinka. Malam miyagu ne fa. Mala'ika Jibril ce ya Rasulallah, hadha alladhi khattatu, ga abin da suka shirya, irji. Magana ta kare. Yana da cikin abin da yasa aka tattara aka kore su zamanin Sayyidina Umar. Mutane ne wanda suke da treachery, cin amana da yaudara. Su ne suka ce Allah ya yi halitta a kwana 6, kuma Allah ya gaji sai huta a kwana ta 7. Shi ne mana asabtu Asabar ai. Ya gaji wai sai huta. Sun faɗi wannan hata a cikin Bible, a cikin littafin ainihin littafin Genesis. Farawa. Allah ya musu raddi. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا. Babu wata gajiya. Mutanen da suka rasa ladabi game da Ubangiji, to suna tausayi game da ɗan adam? Saboda haka musulmi, kar ka ruɗu da hanyar Yahudu. Ba zai so ka ba, Da aka masu wani ƙoƙarin wani interfaith a haɗu da musulmi da kirista ɗaya ne, har ka ga wai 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 malamai ne su riƙe hannu da kirista ana waƙa wai an zama ɗaya. Ku je ku karata can da ɗayan ku. Addinin Allah baya ɗaukan sofa ne, ko dai ka yi musulunci ko ka yi musulsulci. Amma a kulkai wadar al'umma da sunan ilimi kai wani interfaith, abinda aka ce mu kira su: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. Abinda aka ce kenan. Amma magana ai an zama ɗaya, eh, har a haɗu a iya zuwa ma coci wai an zama ɗaya. To inda gaske kake, ka sama ƴarka suna Angelina Chorus Mary mana, ka sama ɗanka suna Joseph mana. Wani irin munafinci ne wannan? Lakum dinukum waliya din. Magana ta ƙare, ba magana wani shawula-wula da wani abin nan misali. Saboda interfaith da wani kwangila ce na shirme kawai misali. Allah kyashe mu da bata. Ya ayyuhal ladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u. Ku shiga musulunci in toto gaba ɗaya, amma kafa ɗaya na waje, ɗaya na ciki, ba gaskiya ba ne. Shedan ma baya so a raba mai kafa. Wai wata ran shedan ya je gidan giya sai ya ga wani mutum, kuma da ya je masallaci sai ga mutumin, sai ce, "Malam, ya kake raba mun hankali na?" Shedan matsinan ne kenan. Sai ce, "Malam, in kai nawa ne ka tsaya gidan giya kawai, ya za ka can kuma ganka nan, ka raba min hankali." Kar ku ɗauki wannan kamar abin raha ne. Saboda haka musulunci ka yi shi kawai ko kuma ka san na yi kawai. A lokaci guda kuma ka yi hikima, ka zamanto mai taushin hankali, mai hankali, mai yadda saƙo, amma ba za ka raba ka ce wai da sunan wani interfaith. Wannan wani abu ne da aka ɗauko, ba hakikanin karantarwa ba ne. Allah da ya riga ya faɗa, walan tarda ankal yahud wal hatta menene? To me rage maka? Cikin Bakara aya 120, duk wani kwalmada kwalmada ɗinka sai ka ce kai ma kafirin su amince da kai. To ya za ka yi ma kanka yaudar haka misali? Allah ka tsare muka kare mu. Allah ta'ala ce mu sake maimaitawa, suna cewa wasma ghaira musma'in wara'ina, suna cewa rubabbe madadin ainihin unzurna kenan. Layyan bi alsinatihim, hadha tamyiz, saboda murguɗe ainihin aya da harshen su. An gane ko? Aka ce ku ce hitta, suka ce hinta. Wa qulu hittatun naghfir khatayakum. Hitta, Allah ka yafi, sai suka ce hinta, alkama. To suna haka ne layyan bi alsinatihim, saboda murguɗe shine layyu, murɗe da murguɗe da kuma ainihin tauye wato nassin Ubangiji da harsunansu. Wa ta'anan fi din, kuma saboda yin suka cikin addini. Walau annahum qalu sami'na, ina ma da sun ce sami'na, mun ji, ba su ce wa asaina ba, suka ce wa ata'ana. Wasma, ka saurare mu, wanzurna, kaga kishiyoyin abin da suke faɗa kenan ko? Da sun faɗi haka lakana khairan lahum, kaji fa, da haka shi alkhairi gare su, wa aqwama, da shine mafi daidaituwa. Amma ba su yi haka ba saboda mai walakin dalili la'anahumullah, Allah ne ya riga ya tsine musu, kuma wanda Allah ya tsine masa falan tajid lahu nasira. Allah ya tsine musu bi kufrihim, a dalilin kafircinsu. Araftum? Da haka ba za su yi imani ba illa kalilan, sai kaɗan cikinsu, ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Tare da a yanzu musulunci yana raraka Turai da Amerika, za ka sha mamaki, amma ana samun masu taurin kai da tsiwa ga addini. To sai dai sannu-sannu musulunci na raraka da hujjarsa da ƙarfin shi. Ba shi da kuɗin da suke da muke suke da shi, ba mu da abin da suke da shi, amma musulunci ke ɗauke da sinadarin tallata kanshi da kanshi. Je ka karanta zantuttuka na manya-manyan kiristocin Turai da philosophers, wasu masu bautan gunki, abin da suka faɗa game da Annabi Muhammadu. Na sha ba ku misalin abin da wato Michael H. Hart ya faɗa. Michael H. Hart masanin lissafi ne, ba Amerika ne, ina jin ya rasu bai daɗe ba da mutuwa.
Ya ce ya tattaro mutane 100 da suka fi wa duniya alfanu. Shi a wurinsa waɗannan mutum 100 a duk tarihin duniya babu waɗanda suka amfana ma rayuwar ɗan adam irinsu. Ya ce kuma zan ba kowanne lamba, gwargwadon lambar da ba mutum matsayinsa kenan. In na sa mutum number one, to shine kan gaba. Sai sa manzo Allah shine number one. Mu ba mu ce ya sa ba, ba mu buƙata ya sa. To amma gaskiya ce Allah ya matsa bakinsu suka faɗa. Ta bakin Ahmad Deedat ya ce abin mamaki, mutumin nan ya za ka tallata musu wanda yake ba annabinsu ba a America, ka ce wanda makiyinsu, supposedly ko makiyinsu, amma ka ce shine kan gaba? A ƙa'ida ai in ka zo kasuwa sukan ce wai a kasuwanci shi abokin kasuwanci ana mutunta shi ne. Ita amma gaskiya ce haka ya faɗa. Kuma nan batu sai sa ainihin Paul, bai masa Annabi Isa ba, Bulus, Bulus, ba ma Annabi Isa Yesu Almasihu ba da yake takaman bi misali. Na uku ya ce Annabi Isa. Na farko wane ne? Annabi Muhammad. Bindiga aka nuna mai? Zare mai ido aka yi? Ina masu ƙarya cewa musulunci an yaɗa shi da takobi da kaza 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 kaza? Hada kadhib. Araftum? Da su haka shi alkhairi gare su, sai dai Allah ya tsine musu ne saboda kafircin su, da haka ba su imani sai yan kaɗan cikin su. Aya ta gaba.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su littafi, ana nufin Yahudawa da Nasara. Fahimtum? An ba su littafi, ma'ana an ba annabawan da aka aiko zuwa gare su littafi don su iya da saƙon Allah gare su. Abu ne sananne, annabin Allah Musa an ba shi Attaura, haka ne? Annabin Allah Isa ɗan Maryam, Allah ya ƙara musu aminci duka, an ba shi Al-Injil ya iyar, ba ba shi Bible ba, don kalmar Bible kwata-kwata babu ita ma cikin Injil. Sun ce kalma ce da aka ɗauko daga Greek ko in Greek mai suna bibilo, naka suka ce Bible. Araftun? Mu kuma littattafan nan da aka ba su, inda za su zo a yanda Allah ya saukar da su, dole ka samu bayanin Annabi Muhammad a ciki. Haka lamari yake. To sai Allah ya ce ya ku waɗanda aka ba su littafi, na'am, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da littafin da muka saukar ma annabinmu wanda yana gaskata abin da ke wurinku. Gaskiya ne, duk addinan duniya babu addinin da ya mayar da kiran annabawan Allah ka ce da su alaihi salam ba musulunci ba. Musulunci ne zaka kira Annabi Isa ka ce alaihi salam, Musa ka ce, dukkanin annabawa haka tarbiyyar mu take. Na zaka ce Annabi Isa ya ce, baka ce alaihi salam ba, sai a ɗauke ka mara wato ladabi, sai kai mai salati. An gane? A ƙur'ani mai girma akwai sura mai suna, ku gaya min sunan mahaifiyar wani babban annabin Allah ne. Suratu, sura mai lamba nawa? 19. 19 ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da 'ya'ya ne mata? Ba shi da mata da yake jin so? To ya bai kirkiri sura ce suratu Khadija ba? Ko suratu Aisha? Ko suratu Fatima? Baya son sunansu ya wanzu ne? A'a, wahayi aka yi mai, dole tsaya kan wahayin. To kaga Nana Maryam ba Yahudiya ce, amma musulunci ya mutunta ta, ya wanzar da sura har kiyama ta tsaya ana karantawa. In mun kira ta za mu ce alaihi salam. Kenan littafi Allah ya ce ku yi imani ya ku Yahudu da Kirista, littafin da muka so yana gaskata abin da ke tare da ku. Da sun gane Ga addinin gaskiya nan. Sai dai summun bukmun umyun fahum menene? Ina fata an gane ko? Ɗaya kenan. Sannan annabin Allah Isa ɗai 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 so 25 Allah kira shi a Ƙur'ani. Shi aka aiko mana? Annabin Allah Musa, ya salam, sau nawa? 136 a Ƙur'ani aka kira shi. Kuma mun imani da su duka. Kana taɓa su, musuluncin ka sai sauka. Ko Bible ne, ba mu yadda ka wulaƙanta Bible ba sam, saboda ai akwai sunan God ciki. Ko me ka ɗauki God da ai sunan Allah ake nufi. To da haka Allah ke kiran Yahudu da Nasara, ku yi imani da wannan littafi wanda ke gaskata abin da ke tare da ku, min qabli an natmisa wujuha, kafin mu shafa fuskoki azaba ta zo, fanaruddaha ala adbariha, mu mayar da su akan ainihin mazaunansu, auna la'anahum, ko mu la'ance su, kama la'anna ashabas sabti wa kana amrullahi maf'ula, yanda muka la'anci ma'abota Asabar. Su wane ne? Na'am, su wane ne ashabas sabti? Yahudu, mutanen garin Aila. Aka ce da su kar ku yi farautar kifi ranar Asabar. Sai suka kasu gida uku. Jama'a ta farko ta bi umarni, ba ta yi wannan farautar ba. Wata jama'ar mai wayo sai suka nasa wato tarko, ko ka ce raga kenan ko, ta kamun kifi ranar Juma'a da daddare. Kifayen sai suka ci gaba da shigowa, sai su kwashe ran Asabar. To ai farauta aka ce kar mu, mu kuma dare muka sa. Kifayen suka kai kansu da kansu. Imagine. Wannan malamai suna kiransa yi ma nasi wayo, attal nafs. Shi yasa duk wanda kaga yake ma nasi murguda murguda, to ya kiyaye kanshi, a tsare. Ɗazu wani yamma wata tambaya wake cewa, dan Allah malam, ai aure ne na daɗe amma ban samu haihuwa ba. To menene hukuncin in je likita ya min IVF? IVF, in vitro fertilization. Dr. Garba, kun san wannan fiye da mu, filin ku ne. Wato wata hanya, sinadari, a ɗabi maniyin namiji yadda ya faɗa, a haɗa da misali ƙwan ita ya mace, saboda an yi an yi babu haihuwa. Amma akwai dabara da hikima a likitance da ake yi. To abin da nake cewa a nan, me alaƙarsa da misali murɗa nasi, yi ma nasi wayo? Na ce eh, wannan in dai matakka ce aka tabbatar, fatawan malamai ya halatta. Maniyinka ne, kwanta ne, a je a dasa. An gane ko? Shine IVF inda na fahimci abun. Wannan ɗanka ne. Amma akwai masu hikima, sai a ɗauko mani wani sangame mai falgacecen ƙato, a zuba a cikin ƙwan ƴa mace ko mahaifarta. Wannan zina ne, domin maniyi ne wanda aure bai gabata ba ya yi kurɗaɗoniya ya shiga cikin inda bai halatta ba. To yasa a ce ai to ai shari'a ta wannan kaga ana son a shigo ma ta bayan fage ne. Kusan da wannan baya halatta. Ko kuma fitowar da Sheikh Ibn Uthaymin ya bayar, menene hukuncin ka je asibiti sai kaga an sa nono, nonon 'ya'ya mata? A ƙasashen Turai an yi haka. Nono yanda za ka je ka sai jini ba, jini ka saya, haka za ka sai nono. Mata ne suka ba da nonon, kila aka saya, aka gyara nonon, aka adana. Yaron gidanka baya shan nono saboda wani uzuri, sai ka je ka sai nonon ya wata mace. Suna kiransa milk bank. Kai, wannan duniya. To Sheikh bin Usman yake cewa haramun ne. Dalili, ya ce domin idan ka je ka ɗauki nonon wata mace, wata ce kila ma karuwa ce ta ba da nonon, aka biya ta kuɗi, an ajiye shi, so hygienic aka ake cewa. To a lokacin da ka ɗauki wannan nono ka ba wannan ɗan naka, bai sha nonon uwarsa ba, Akwai yiwuwar akwai yadda ta sha nonon ita wannan matar, Kafin ta je ta ba da nonon nan a asibiti a saya ko ta ba da shi a matsayin donation. Kuna fahimta ta? Yau da gobe da suna iya haɗuwa su yi aure. Ko haka ba zai yiwu ba? Menene hukuncin ka auri wadda aka sha da ku nono tare? Ta sha nono, kai ma ka sha. Wa akhawatukum min ar-rida'a. Dan toshe wannan ƙofa, hikima ta malamin suka ce baya halatta irin wannan abu din. Amma yana nan da fatawoyi iri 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 na zamani. Shi yasa dole mu tashi mu fiqhu a addinin mu. In dai rayuwar duniya muna tsaya mu yi komai tsaf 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 tsaf, mu tsefe, mu tattace, to addinin Allah shine awwalu ma yajibun cancantar kai dan a gudu tare a tsere tare. Allah ka tseratar da mu ya rabbal alamin. Araftum? Saboda haka abin da Allah ta'ala yake cewa kenan, ko mu la'anci da muka la'anci ma'abota Asabar. Kun gane su ko? Asabar satti. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah abu ne wanda yake aikatacce, aiwatacce. Idan lamarin Allah ya zo kuka ce umarninsa, to dole ne a aiwatar da shi. Ɗan adam yana bin umarnin Allah ko ya so ko bai so ba. Ko kafirin da ya ce babu Allah, in ka kalle shi yana bin umarnin Allah bai sani ba. Domin dole ya ci abinci ya ji yunwa, umarnin waye? Ya ƙi mana, ya ƙi. Ita tunda Allah ne halicci yunwa ɗin, to an ƙi a cin. Zai ji bacci ko? Ya ƙi baccin. Ya isa? Zai rashin lafiya? Ya ce rashin lafiya, kar ka kuskura ka zo, baka san ni ne wani ba? Ashe kenan shine tau'an wa karha. Shi ko mumini Allah ya hutar da shi, ya bi Allah akan yana so, domin Allah ne yi shi. Shi da ya karyata Allah bai da shi ba, sai gashi na bin Allah bai sani ba. Da haka suka ce ko mutum ya bi Allah ko ya bi can wani daban misali. Allah mun gode maka bisa ni'imar musulunci. Aya ta gaba.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah, wannan ita ce aya mai lamba 48 daidai. Inna Allah, inna tabbas, inna hakika, inna faɗa kika ji, inna ko shakka babu, inna babu kuskundo. Kun gane Hausar? Wato ainihin Allah mansubun bi inna, inna mu'akkida nasibatan ko nasibatun. Lallai Allah la yaghfiru, baya yin gafara, an yushraka bi, ai bi an yushraka bi, in aka hada shi da wani. Ku ji wannan magana da kyau. Allah yana sanarwa, ku sani fa Allah ba fa ya yafewa in aka hada shi da wani. Da haka aqidar Ahlus sunna, duk wanda ya mutu yana aikata kabira min al-kaba'ir, ba shirka amma yake ba, yana babban laifi, yana kaza kaza, Allah ka tsare mu gaba ɗaya, ya mutu akai, baka cewa da shi dan wuta ne har abada. Ana masa fatan in Allah zai mai azaba zai fitar da shi, ba zai dawo ba. Mutuwa da imani kan da garki ne gaba, amma ban da shirka. Wanda duk ya mutu yana shirka, yana kiran gunki, yana kiran wani shehi in zai faɗi alal misali, ko ya canfa in yi aure a unguwa kaza zai yi kuɗi saboda masu farin ƙashi ne, wai ko farin ƙashi, wai wai wai, waɗannan shirman da sauransu misali, da karmatsa karmatsan da ke cin mutuncin aqida da tauhidi, in mutum ya mutu a haka, to ya mutu akan shirka, to Allah baya yafewa akan haka. Balantana wanda zai aje mutum mutum ya bauta mai, balantana wanda zai kira wani da sunan shi ya ce shehin nan shi ma Allah ne. A'udhu billah. To ku sani Allah baya gafara a haɗa shi fa da wani. Ana faɗin wannan domin kowa ya sani, kada kiyama ta zo ka ce baka sani ba. An gane ko? Li'alla ikhlas an smar al-khusul li'alla yakuna lin-nasi Allah hujjatun ba'da rusul, dan karan samu wato wani hujja ta turjiya a gaban Allah azza wa jal.
Allah baya gafara a haɗa shi da wani, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafaran abin da ya koma bayan ciwon cananka ga wanda yake so. Ma'ana abin da ba shirka ba koma bayan shirka, to Allah yana afuwa ga wanda yake so. Wa man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani, to faqad iftara ithman azima, wallahi ya kirkiro babban laifi ya dangana ga Allah. Shirka ko dai babbar shirka ko ƙaramar shirka. Babbar shirka wato shirkar ibada ko shirka ta soyayya ko shirkar ainihin tsoro, duk suna cikin wannan aji ɗin. Mutum ya yarda cewa wani shine Allahn shi bayan ga Allah Maɗaukaki, a'udhu billah. Ko mutum ya canfa wato son da yake wani in bai so shi ba zai iya riskar da ciwo gare shi ko cuta gare shi. Burbushin shirka da rashin tauhidi ke sa kake gani ake canfa hata aljannu, a ce shuri kaza, a canfa bishiyoyi irin su kuka, irin su ararrabi, irin su aduruku, irin su baushe, irin su tsamiya, a ce akwai kwankwamai ciki. Nan ba ma inkari akwai su, to amma kuma sai me za su iya maka? In zuciya ta cika da tauhidi, halittu suke neman halitta nake. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. To illa shirka kenan. To a zamanin yau kuma akwai waɗanda shirkan nan shine addinin su. Akwai masu bauta ma hatta tsutsa yau. Akwai masu bauta ma tsarecin mace. Astaghfirullah, astaghfirullah, wal iyadu billah. To ku sani Allah baya yin gafara ga wanda ya shirka gare shi in ya mutu na bai tuba ba. Amma duk girman laifi ko shirka ne in aka tuba magana ta kare. Allah ka azurta mu da taubatan nasuha. Araftun? Yana gafarta zunubin da ya koma bayan ciwon cananka, ma'ana abin da yake bai kai shirka ba, shi ma ga wanda yake so. Wanda ya shirka, ina maimaitawa ne, lalle ya kirkiri babban zunubi wanda yake mai muni. Allah ka tsare mu da shirka. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Unzuru.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Dangane da maganar shirka, mu sake komawa baya saboda haɗarinta. An ce shirka ɓoyuwarta cikin al'ummar musulmi kamar ɓoyuwar tururuwa cikin baƙin dare akan baƙin dutse. Ku kalli kamantawar, tana laɓewa, tana yin likimo cikin al'umma don takan kai hari. Shi yasa addu'a ke cewa Allahumma inni, ya addu'a take ne? Astaghfiruka, a'udhu bika an ushrika bika shan wa ana alam wa astaghfiruka lima la alam. Ya Allah, ina neman tsarinka in yi shirka da kai bayan na sani. Allah, wanda ne ban sani baka yafe mu, saboda hadarinta tana laɓewa. Shi yasa ko da dokoki ne kace, idan kace dokar ƙasa ɗaya take da dokar Allah, wannan shirka ne. Suna kiranta shirku shari'a. Dan ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko mutane suna da abokanan tarayya ne da suka shar'anta musu dokoki ba na Allah ba. To mu kiyaye, kada ka ce kana da wata doka, misali a likitance ko a karatun law ko a tattalin arziki ko a duk wani fili na ƙwarewar ɗan adam, ka ce wannan tsarin ai sama yake da kowace irin doka. Sai ka faɗa cikin rami, domin za ka mance da ƙur'anin ka kenan. Ka shiga duk system ka shiga, amma ka riƙe addininka. Yi ƙoƙari ka musuluntar da tsari ɗin. Wanda ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka, amma a kul ka sallama, domin kar ka manta kana da madogara, kana daga inda ka fito. Kai musulmi ne, kuma za ka mutu musuluncin ne zai wanke ka. Duk wancan abin da kake da za su tafi su barka ne misali. Musuluncin zai wanke ka ya sa ka kabari ko da ka zama ɗan tawaye kuwa. Allah kar ka sa mu yi tawaye. Wannan na mai da bayani kaɗan saboda shirka. Allah ta'ala ke cewa alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, kalli waɗanda ke wanke kansu ɗin nan.
Kamar Yahudun Nasara kenan. Ai mu ne na Allah, nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne kaza kaza kaza. Allah ya ce kalli waɗanda suke tsarkake kansu. To ana samun wannan matsala ta cikin musulmi. Ƙwari wani ce ai saboda riko da wani, ai wannan nan ai su suna jira masu mutu ne kawai, ai su da aljanna mutuwa ne kawai su mutu. To kaga wannan hadari ne, ba a ma Allah wannan ganganci. An gane ko? Ka ce wani ya bani garanti, ya bani tabbas, kawai da mutu zan shiga aljanna kai tsaye. A to ka mutu mana tun yanzu inda haka ne misali. To wannan kuskure ne babba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa garanti gun Allah, yana sallah kafar shi na kumbura, ya ce bana gode ma Allah ba. Ya ce Fatima, tambaye ni abin da zan iya miki maganin shi, ba zan miki maganin komai gaban Allah ba. Manya fi kenan. Umar yana cewa, dan Al-Khattab ya ce, wallahi law nada munadin yawm al-qiyama kullu an-nas yadkhuluna al-jannata illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika al-wahid. Yace inda wani mai yi kuwa ranar lahira ce jama'a ku saurara, Allah ce kowa dan aljanna ne banda mutum ɗaya. Umar ya ce ina tsoro ko ni ne wannan mutum ɗayan. La ilaha illallah. Masu tabbas da Allah ya ce ya yarda da su, kai yaushe yarda da kai tuko? Sadaka an daɗe ana cusa mutane, ana kai mutane cikin halaka, a raba su da hanyar manzon Allah da su tai marasa dalili, kuma wai ai shurkar ai magana. La, ba zai yiwu ba. It's suicidal. Araftum? Kisan kai ne. Allah ka tsare mu. Allah ya ce kalli waɗanda yuzakkuna anfusahum, shi ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman taka. Shi yasa zaka iske daga cikin tarbiyyar malamai na musulunci, in aka ce gafata malam, sai ce almajiri dai. Gudun tsarkake kai. In ka zo ka samu malami na Allah ka dinga yabon shi, wallahi sai ji kamar kana watsa masa wuta ne. Sai ce ni aswa. Shehu Dan Fodiyo a nan kwana-kwanan nan zamu ce, in ka kwatanta da shekarun baya, a ba na kwanan nan. Shehu Dan Fodiyo ya rasu shekara ne rasu? Kuna da labari Shehu Dan Fodiyo a shekara ya rasu? Ku sani ba, ya rasu 1817 a kalandar Bature. An taɓa ce da shi ko kai ne mahadin da ake jira, sai ce ban gaya muku ba. Kaga ya huta. Gudun tsarkake kai. Ibn Taymiyyah ya yi ƙoƙarin fitar da aljani ta hanyar ruƙuya daga jikin wani. Wai sai aljanin ya ce to gafata malam, zan fita saboda mutuncinka. Ya ce na ki, ka fita saboda Allah, in dan tani ne ka ci gaba da zama. To kaga da wani mai sunan malam sai ce kaga aljanu ma suna jin tsoron mu. Saboda Allah ta'ala yake cewa kalli waɗanda yuzakkuna anfusahum, suna tsarkake kansu. Balillahu yuzakki man yasha. Allahu akbar. Kai aji wannan magana, Allah shi ke tsarkake wanda yake so. Allahumma zakkina ya rabbal alamin. Wala yuzlamuna fatila, ba kuma za a zalunci bayi ba daidai da ɓantorin hancin dabino. Ɓantorin hancin dabino, kun san dabino? Wannan totuwar tashi akwai wani ɗan zare ko? Kun san zaren? Ya girman shi yake? Ya kai girman farce? To shine fatila. To Allah baya zalunci gwargwadon wannan hancin dabino. In dai ka fahimci wannan ba shi da girma, to Allah baya zalunci ƙasa da girman wannan. Abin da kai ne za a yi maka. A'malukum, gashi nan abin da kai. Allah ka sa mu yi kirki don mu ga kirki. Rashin kirkin mu fili da ɓoye, Allah ka yafe mu, ka suturta mu. Kullum ina maimaita addu'ar malamin nan da yake cewa wa munna alaina yawma yankashifu al-ghita bi satri khatayana wa mahwi al-jara'imi. Yace ya Allah kai mana baiwa mana ranar da asiri ke fallasuwa ta hanyar rufe asirinmu da rufe ɓannan da muka yi. Ku faɗi wa munna alaina yawma yankashifu al-ghita bi satri khatayana wa mahwi al-jara'imi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi wa assalamu alaikum.